Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da PS News Hausa. Za ku iya ziyartar www.psnews.com.ng domin karanta labaran duniya, wasanni da harkar fasaha. Inda labaran namu na yau suke cewa yanzu yanzu daga ƙarshe Manchester United ta kori Ole Solskjaer, ɗan wasan da yake jagorantar ta a shekarar 2021. A inda za ku ji cewa an sallami Ole Gunnar Solskjaer daga aikinsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ke Ingila. A inda za ku ji cewa ƙungiyar cikin sanarwar da ta fitar a safiyar ranar Lahadi 21 ga watan Nuwamba ta ce korarsa ba ta yi mata daɗi ba. United ta miƙa godiyarta ga manajan ɗan asalin ƙasar Norway, tana mai cewa ba za ta taɓa mantawa da rawar da ya taka mata ba a ƙungiyar. Daga ƙarshe dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester United ta sallami manajan ta Ole Gunnar Solskjaer. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a shafinta na Instagram a safiyar ranar Lahadi. Labaran namu ƙarshen labarin kenan da ya zo muku daga www.psnewshausa.com.ng. Za ku iya ziyartar shafukanmu na sada zumunta. Idan a Facebook kaje kallon wannan bidiyo, ka yi ƙoƙari ka danna a pejin mu following. Idan kuma a YouTube kaje kallo, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribing domin kasancewa tare da mu.